Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai na ga wannan bidiyon ƙwarai da gaske jiya, kuma na ji shi a jikina, kuma na nazarci abubuwa da yawa a ciki. Amma dai saƙon da nake so na isar, gaskiya zan wajahar da shi ne zuwa ga shi ɗan uwa abokin gwagwarmaya Dr. Husaini, tunda wala Allah na ga yana iya saurarar wanda ya zo da gyara ko wani abu makamancin wannan. Abu ne ma da zan iya magana a WhatsApp tunda ina da lambar shi kuma zai saurara. To amma saboda a yi wa ita baiwar Allah ɗin adalci, to ya zama wajibi a yi magana ɗin a media, domin a nan idan ɓata suna ne ko kuma wani abu ne, a nan aka yi. Ko shakka babu, kalmomin da Dr. Hussaini ya ambata da ɗaukan wani abu da na ga yayi kaman Alƙur'ani a hannunsa yana rantsewa, ya saba da tafarkin magabata a kowace irin mazahaba. Na tabbatar da Dr. Hussaini ba shi da magabaci ko ɗaya, ko a cikin 'yan Shi'a ko a Kawarij, a dai manhaji na addinin Musulunci a kowace firka, Dr. Hussaini ba shi da wani magabaci da zai ce ya yi koyi da shi ne wajen irin wannan tahaddi din. Aisha Humaira sananniyar mai ce, kowa ya santa. Kuma ina ma Dr. Hussaini ya ambaci waɗansu kalmomi a kanta, kamar na cewa ba a yi mata kyakkyawan zato, ko ya ce tana yin shiga wadda ta saba wa Musulunci, tabarruji, ko ya ce tana yin raye-raye, ko ya faɗi duk abin da zai faɗi na nau'i na rahin kamun kai ya jingina mata, ko da ba shi da wani abu da ya rantse da shi, wataƙila mutane za su iya saurararsa, wanda ya santa da wannan abin da ya ambata yadda, wanda kuma ya san haƙiƙanin halayyata ya musamar. Amma ka ambaci kalmar zina a matsayinka na mai da'awa, ɗalibin ilimi, ga wacce baka kama ta tana yin zina da shaidu guda huɗu ba, ka jingina mata, ba mu san a inda aka samu wannan usulubin ko wannan salon ba. Ya ma ci karo da koyarwar Musulunci. Yanzu za mu faɗi abin da Musulunci ya koyar kafin a tabbatarwa da wane yana zina, domin shi Dr. Hussaini ba zargin Aisha yake da zina ba, a'a, tabbatarwa yake. A tun da ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse, ai ba zargi yake ba, tabbatarwa yake. To bari ku ji sharaɗin da Musulunci ya sa. Zan ma yi wannan bayanin ko ba komai, masu jifan masu rairaya a TikTok, ku ringa ce musu, kawai ce musu karuwai ballagazai, dan sun yi abin da yake na karuwanci. Amma ka jingina wa mutum kalmar zina miraran, ka ce wannan mazinaci ne. Ku biyo ni ku ji sharaɗin da Musulunci ya sa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gindaya mana sharaɗa a cikin Suratul Nur waɗanda za mu bi kafin mu tabbatar da cewa wane mazinaci ne, wanda kowa ya san wannan sharaɗan shine ka kama shi da shaida ta cewa yana yin zina turmi da taɓarya, kuma da shaidu guda huɗu. Wannan ya faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya zargi wata baiwar Allah da yin zina. Annabi ya ce ka kawo shaidu guda huɗu. Aka kirawo shaida na farko, ya ce, aka ce ka gansu suna zina? Ya ce eh, na gansu. Kaman yaya? Ya ce kaman yadda ake saka guga a cikin rijiya, miraran na gansu na yin zina. Aka ce koma gefe ya zauna, an sami shaida cikakkiya. Na biyu ya zo, kaifa? Ce na gansu. Kaman yaya? Ce kaman da yanda ake saka wato wannan abin kwallin a cikin kula tandu, yana manta sunansa, abin da ake sa shi a cikin kwalli a zaro a sa a ido. Ce kaman haka na ga suna yin zina. Kaga shi ma miraran ya gan suna yin zina. Na uku ya zo, aka ce kaga suna yin zina? Ice na gansu. Kaman yaya? Ice kaman yanda taɓariya take ga cikin turmi, haka na ga suna yin zina. Aka ce shaida na uku ya sami, saura ɗaya. Aka kirawo shi, kuma duk ba ƙarya suke ba fa, dan sahabbai ne, ba za su zo suna da. Aka kira na huɗu, ya kaifa? Ice eh, gaskiya na gansu. Kaman yaya? Ice na tadda su kaman tsirara, na tadda su suna ƙoƙarin sa kaya. Wallahi saboda wannan dalilin duka wa'yancan shaidun guda uku aka ce a je a yi musu bulala 80, sun wa wannan matar ƙarya don ba su sami shaida na huɗu ba. Ku ji fa, na hudun ma.
Na hudun ma abin da ya ce ya gani fa, mu in a wannan zamanin ne, iya wannan ya isa a ce miki mazinaciya. Tunda yanzu hotel, yanzu in za ka shiga, yanzu a kira ka, wani abokinka ya sauka a hotel ko kayi bako. Yanzu ni idan wani dalili zai kai ni hotel, tsoron zuwa nake ji. In kuma za ka shiga, sai ka linga haka kaga babu wanda ya ganka, saboda kawai mu iya hotel din in ka shiga an same ka da shaidan zina. Wannan jahilci ne, jahilci ne da jifan mutanenmu da munanan abubuwa. Ba wai a kama kai kuna sa kaya ko a'a, a ganka kurin ka shiga hotel din kawai an kama ka da shaidar zina saboda tsabar jahilci. To ya za a Dr. Husaini bai samu wannan abun ko ɗaya kan Aisha Humaira ba, ya zo jingina mata kalmar zina? Ba rahin kamun kai ba, ba shigar tabarruji ba, zina kai tsaye. Wannan abin ya yi nesa da ilimi, gaskiya ba daidai ba ne, wannan ba daidai.